Assalamu alaikum jama'a, Abossey Okai kenan muke Central Mosque, wanda shugaban limamai wanda ake cema Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu ke ba da sallah na kowane sati. To yau wannan mako Allah ya kawo mu. To jama'a, kamar da kuka sani da mun ce muku Hausa Television muna tare da ku kowane lokaci, da mu kawo muku barnamijin duka da yi a Central Mosque, inda shugaban limamai duka ke ba da sallah wanda ake cema Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. To Allah ya ba mu albarkacin su, kuma Allah ya sa yi da mu, Allah ya maimaita muna wannan mako dai. Kamar yadda kuka sani, muna gida har shugaban limamai ya zo, ya so ku gan duka barnamij da dai nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Abdullah Alhassan Balan-Balan, Hausa Television. Mun gode jama'a. Jama'a, ku like mu, ku share mu, ku add mu, ku subscribe mu, kuma kamar yadda kuka sani da'ima. Kun jama'a da wannan mako.
Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan juma'a na ga har wani kamshi muke ta yi, sai ya gida duka, ya iyalai?
Alhamdulillah, masha Allah, godiya na ga Allah, mun gode mai.
Fitowan ga da aka yi ga, an fito ne saboda wa aka fito wannan?
Gaskiya na fito ne saboda in ƙara tada musulunci.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Saboda akwai wasu da su ba su ji, ba su magana. Shi sa abin da aka faɗi hutuba, sai ina translate musu, kan da su kuma da su gane.
Da shai ya kai gani mutane na fahimta, ya bai al'amarin na cin gaba yadda ya kamata ko?
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, mun gode Allah. Abin da ke cikin nan, wanga abin ga da nake yi, shi babban jihadi ne sosai. Saboda at the end nan, kaga masallatayya ba wani da yake watakila yana translate, yana maganan bebaye, bebaye na fahimta. Kaga at the end nan churches suna yin wannan.
Na'am, haka ne.
At the end nan sai ga musulmi ya kare church saboda ya zo masallaci, bai sa, yana dai zaune, bai san abin da ake ciki ba.
She me ya motivate ka har kai ya ka gane kamar yanda ya kamata a yi kenan?
Haka nan ne, na zauna da su, ina gani ya jima. I can't imagine. Na zauna da su ya jima.
Kamar shekara nawa kenan?
At least, ni da kaina maganan da na koyi, na koyi maganan ga 1992.
Wow, wow. She ya me yasa ka koya shi?
Na koyi wanga magana ne saboda in taimaka da bebaye musulmai.
Allahu akbar. She menene challenges kuma da kake face against this?
Wallahi ina face challenge sosai sosai. Don yanzu wanga hakan ga akwai wani church da yake kasuwa.
Na'am.
Yanzu ga sun komo kaman sun komo gaban ga Odorkor.
Na'am.
In ka je cikin churchin nan, ka je ka iske musulmai mu.
Suna church?
Suna church. Saboda me? Saboda ya rinjaye su da kuɗi. Saboda na ɗaya kenan, ya rinjaye su da kuɗi. Na biyu, ya rinjaye su da sign language da ake yi.
Su kuma suna gani.
Suna gani, suna samun fahimta. Akwai inda da su kuma su ji magana Allah.
Na'am, Allahu akbar, Allah.
Ka gani? Shi sa da na zauna na yi tunana, kuma bayan wannan ma, every month, every month, musulmin da ke wurin bebaye nan duka yana ba kowa 1 1 million.
Allahu akbar.
Yanzu akan ga akwai wasu akan ga maganan ga da nake musu ma, nake yin ga ya sai musu ma matu.
Eh, Allah.
Ka gani?
Shi sa me da ga mutanen mu kuma kai?
Shi sa ni abin da nake so, don Allah masu ƙarfi su taimaka muna. Don wangan ga is a very, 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 very big challenge. I'm facing a very, very big challenge. Kaga maganan ga nake yi, Japan Motors nake. She muka je muka yi magana, muka komo nan ga. Abin da yasa muka yi magana, akwai wani yaro shi kuma mataimaki na yanzu ga hakan ga da dan zo nan, na bar shi ya wuce Japan Motor. Shi yasa A'a, ba mu kaɗai ba ne.
Ba kai kaɗai ba ne ma.
Akwai yaro.
Na'am.
Wanda akwai yaro. Ni na fara yanzu ga na samu yaro.
Yanzu mutane na so su taimaka ma, ya da su yi su gan inda ya kamata su taimaka ma?
In ana so a yi taimako, in ana so a gani personal, in account number ne ma da kanshi ma, ni na yan bayar. Don yanzu ga abin da muke yi, muna yin shi Greater Accra. Bayan wangan ga hakan ga maganan ga da ke, akwai wani meeting da muka yi na bebaye, inda ake zauna zama a yin ma, ni ke biya.
Oh, shi dai ba damuwa.
Saboda mu samu fifiki musulman da ke ciki. Mun yi shi Ablekuma Central.
Wow, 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 wow.
Kowane mutuwan the first month of the week.
Na'am.
Saturday muke gamuwa, kuma wuri na ake yi.
Wow, shi dai
Akwai wurin da muka rent every month ina biya, muke muna zama muna yi. Su kuma kaɗan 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 muna nasiya, muna meeting, mu gani ko mu ma mun ya mu samu wani cikin su da za su zo su karu cikin addini.
Ba damuwa, Hausa Television ya neme ka, so mu zauna da kai one on one, in ya so ka ba mu duka address ka da yanda da yi, saboda wangan ya mu abin da ya sa muke yawo kenan. Shi yasa mun gode. Me sunan ka kuma da wani unguwa ke ne?
Sunana Alhaji Audu.
Na'am.
Ina Sabon Zango, Ojo Park. In dai ka shiga Zongo, in ka ce nama suna ce min Audu Ojo. In ka ce kana neman Alhaji Audu Ojo, ko yaro ne ka gani ya kawo ka.
An gama, mu ma mun gode sosai, mu kuma muna tare da kai Hausa Television, yasa kar ka ji tsoro.
Na gode.
Ko ina da mu bi ka, mu samu da ka one on one, duniya duka su ganka.
Na gode.
Mun gode, Allah ya saka da samun ka, Mr. Audu, Allah ya saka. To jama'a, kamar da kuka sani, shi ma wannan missing language yake yi, yake taimakon addinin musulunci da shi. Yasa jama'a, irin wayannan mutane su ya kamata a taimaka. Shi yasa Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa da kwazo da ƙarfin jiki, ya so mu iya irin wannan mutane mu taimake su. Allah ya saka, Mr. Audu, Allah ya saka, mun gode sosai da samun quality. To jama'a, to ga to limamin mu dai Allah ya kawo muna shi, shi yasa Allah ya bar muna shi, Allah ya sa mu yi sallar nan da shi, Allah ya bar muna shi, bar mu shi. Kun san limamu ana cikin shekara 100 kenan. Shi yasa jama'a, kamar da kuka sani, mu dai mun ga muku Hausa Television na tare da ku kowane lokaci. Shi yasa ko gaje da mu jama'a. Walhamdulillah wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah jama'a. Jama'a, kamar yadda kuka sani, dama mun ce muku muna gidan dan uwanmu wanda shi kuma pillar ne a zango, wanda ake ce ma Malam Mustapha. Malam Mustapha, sannu da zuwa, Malam Mustapha.
Sannu ka dai, barkanku.
Barka ka dai. Malam Mustapha, wannan juma'a muna son mu samu wani zantuka wanda ke gwada wannan juma'a shi kuma ya yake cikin sauran juma'an.
To, ina ji ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Wa ba'd. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ina jin wannan juma'a, juma'a ne wato na biyun ƙarshe, sa'an nan mu kama watan Ramadana. Wannan juma'a kuma cikin watan Sha'aban, ya tabbata a cikin watan Sha'aban. Watan Sha'aban kuma kowa ya san muhimmancin shi a cikin kalandar addinin musulunci. Wata ne da tsofaffi ke cewa wata ne na sallansu. Amma wannan wata Sha'aban, manzo Allah ya girmama wannan wata, ya daraja shi, yana da matsayi a cikin addinin musulunci. Shi yasa idan ka yi ƙoƙari ka samu sallan juma'a a wannan lokaci na watan Sha'aban, kana daga cikin wayanda Allah ya daraja su, ya ba su martabobi iri-iri. Shi yasa duk wanda yake musulmi ne, ya kamata ya yi ƙoƙari irin wannan juma'a na biyun ƙarshe da na ƙarshe, ka yi ƙoƙari ka rinka halartar masallacin juma'a, kana sallah da jama'a saboda alfarman da ke cikin wannan juma'a.
Mun gode sosai da samun ka, Malam Musa. Malam Musa, kana da wani karin bayani kuma da ka yi ma sauran yan uwayenmu ko kuma youth a kan wannan, kan sha'ani dai sallah kuma?
To, ina jin a bayan da zan yi akan batun sallah. To, ina jin lokaci ya kai, wato ya kamata samari duka su zabura a kokarta a cikin lamarin addinin musulunci. Domin lamarin addinin musulunci lamari ne wanda yake manzon Allah ya zo da shi da kuma ya karɓo daga wurin Allah. Allah ne ya bashi. Allah ya ce, "Inna dina indallahi al-Islam." Lalle addini a wurin Allah shine musulunci. Banda wannan addini na musulunci, babu wani addini da Allah ya yarda da shi. Shi yasa wannan musulunci kuma yana da shika-shikai. Yana da shika-shikai. Shika-shikan wannan musulunci su ne: farko akwai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bayan wannan, ka yi sallah, ka yi azumi, ka ba da zakka, ka yi hajji in kana da ikon su, wa'anga guda biyu. Ka gani ko? Shi yasa aka same ka kana yin wa'anga duka, ka zama musulmi cikakke. Amma abin da ake buƙata gare ka, bawan Allah, ba kowa dai ya samu wato yanda zai ba da zakka ba, don ba kowa ke da kuɗi ba. Ba kowa kuma zai samu ikon zuwa hajji ba, domin ba kowa ke da izini ba, she wanda yake ya amsa kiran na Annabi Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gani ko? Kan haka ya kamata mutum duka ya kula da sallah.
Allahu akbar.
Sallah in ka yi shi daidai, ya cika daidai, to sauran ibadunka duka an karɓa. Amma in ka yi shi a banza, a lalace, shikenan addinanka sauran duka ba a karɓa.
Na Malam Mustapha, shan ce satin da ya wuce mun gan dai irin bikin da shugaban kasan Ghana gaba ɗaya ya ma shi limamin mu na shekara 100. Me da kake da gaya ma limamin, ko wani addu'a da kuma kan haka da godiyanka da Allah?
To shi ne muna gode ma Allah da wannan tsohon namu, shugabanmu na addinin musulunci, National Chief Imam, Dr. Professor Sheikh Usman Nuhu Sharubutu da ya samu 100 years ana celebrate. Celebration ne. Wannan abu ne wanda yake muna yin shi, mu muna ɗaukar shi maulidi. Su a ɓangaren su, su suna yin shi kamar birthday.
Birthday, na'am.
To birthday nan ma'anan shi maulidi.
Na'am, Allah.
A birthday, in an ce birthday, lokacin da aka haife wa? Aka haife wanda aka haife shi. Shi sa ana murnan wannan murnan nan shine muke nufi da maulidi. Shi sa kaga muke maulidi, ana maulidi, ana maulidi. Ma'anan shi no birthday.
To mun gode sosai Malam Mustapha. Malam Mustapha, muna so kuma ka gaya mu, ka gwada muna sunanka da kuma a'a yanda kake cikin zangon nan.
To ina jin ne ni dai sunana Muhammad Mustapha Badamasi. Ina jin kuma ni almajiri ne a cikin Sabon Zango.
Allah ya saka Malam Mustapha, Allah ya saka.
Wanda yake muna ƙoƙari muna renon yara ƙanana. Yara ƙanana muke renon su. Kamar daga cikin yaran, wannan yana daga cikin wanda muka rena.
Allahu Akbar, Na mun gode.
wannan da ya gani shi zo zai kusa da ni.
Shi za mu da faɗi kan malami wani addu'a.
Ina dai Allah ya saka mai dogo, Allah ya bashi dogon rai da rabo da lafiya.
Gode, mun gode. Allah ya saka, Allah ya
kiyaye shi da mutanen shaida duniya.
Na mun gode, Allah ya saka. To limamu kenan da ya wuce a ji a ba da sallah. Mun gode Malam Mustapha da samun ka, Allah ya saka, Allah ya bar mu da kai. Mun gode. Allah Malam Abubakar, mun gode da samun ku. To jama'a, kamar da ku sani, ku bi mu ga limamin da shi ya so mu je mu yi sallah gaba da gashi.
Zuwa can kuma, Cire to ka da ya bi kuriya na nisa.
Sani yɛ. Ekɛɛ nibii lɛ hu etee shɔŋŋ.
Zuwa can kuma, Ya ce a cikin zama ya sabuwa.
Sani yɛ. Ekɛɛ nibii lɛ naa etsɔ eko.
Ya farka.
Ni ehiɛ tsɛ.
Ya ma duka damu.
Ni nyɛmimɛi ka, eni eba naa.
Mutum na wasu ba ko.
Nyɛmi yɛ nɔ ko bɛ naa.
Wata rana.
Be ko lɛ.
Na fito gida.
Mijɛ shia mli.
Na je gurasa.
Mibote mihe kodo.
Na zauna bawan
Nitsumɔ kɛ akɔntaa yɔɔ.
Kokari.
Yɔɔ.
Ya aikin kirki.
Yɔɔ shi
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah mana katari baki ɗaya.
Amin.
Rashin magana mu duka.
Wala kere mɔ ni.
Da rashin malam.
Wɔtsɛ.
Ina jaddada godiya ga Allah.
Eda Nyɔŋmɔ shi.
Ina gode ma Allah.
Eda Nyɔŋmɔ shi.
Rayuwar da Allah ya bashi.
Kɛ wala ni Ida fi wa.
shekara ne. Ba na banza ba.
Jeee folo.
Rayuwa na alheri.
Wala papa.
Yana da mutane.
Eda mɛi fɛɛ mɔ shi.
Wanda suka taya shi.
Mɛi ni wa lɛ.
Godiya Allah.
Eha shidaa.
Wanda ba su taya shi ba.
Mɛi ni wa lɛ ko.
Muna koya ma kowa.
Mɔ fɛɛ mɔ shi.
Fata alheri.
Jɔɔmɔ kɛ jɔɔmɔ aha wɔ fɛɛ.
Allah, Da Christians.
Jeŋbii. Kɛ mɛi ni ta
Haka. Kowanne.
Fɛɛ ko.
Ya gwada alamar godiyarsa.
Etsɔɔ eshidaa kɛha mɔ fɛɛ mɔ.
Rayuwar malam.
Wala shi.
Ba na banza ba. Rayuwa na Allah. Aikin kirki da wani aikin kirki. Allah ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
So, ci gaba.
Salatu ala nabi. To farko dai wani ce Allah ya karba, Allah ya karbi ibadunmu. Mana ce Allah ya ƙara mana imani, Allah kuma ya ba mu cikakken lafiya. Mana ce Allah ya sa mu ga alkhairi, Allah ya sa mu cikin kuma alkhairi, Allah kuma sa mu rayu a cikin alkhairi. Na mu ƙare kuma cikin alkhairi. Mana ce dukkan abin da ya bata namu, Allah ya gyara, Allah ya gyara mana. Abin da kuma ya gyaru kuma, Allah ya ƙara gyara su. Iyayenmu Allah ya ji kansu da rahama. Malam ya sauran iyayenmu da ke cikin halin rayuwa, Allah ya sa mu ƙare lafiya da su. Malam ya sarakunan mu, limamanmu da sauran jama'a musulmi baki ɗaya, Allah ya ƙara mana haƙuri baki ɗaya. Allah ya sa mu ga alkhairi. Sarakunan malam ya shugabannin ƙasarmu, Ubangiji Allah ya biya buƙatunsu. Malam ya ƙasar mu Ghana, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Da ke ƙasashe duka inda ake fitina, a bar su zaman lafiya, kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Fatiha salatul Fatihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. Malam ya kura mai ila da alam nashraha. وليأخذوا رب هذا الذي أتاه به وآمن رسول الله ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك.